ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات
أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ta ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala maɗaukakin sarki azza wa jalla da ya azurta mu a wannan safiya ta yau, safiyar Asabar, 1 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 1443, 2 ga watan 3 shekara 2022, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na ɓangaren al'ummahat, yani as-sayyidat, iyaye mata, daga Islamic Markazul Ummahat wal Ansar Islami, masallacin al-Muhajir wal Ansar, ma'ana Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhu, dutsen Alhaji Number 7, Motor Layout, City, Abuja. Mun fara Suratu Ali Imran aya ta farko, ba mu gama bayanin ta ba, yau za mu ci gaba insha Allah. Wannan aya, kamar da muka yi bayani, an yi bayani akan haƙƙoƙa na Allah. Mafi girman haƙƙin da ke kan ɗan adam shine haƙƙin kaɗaita Allah a wajen uluhiyya, ma'ana bauta, da kuma kaɗaita shi a wajen rububiyya, wato a wajen halittarsa da ayyukansa. Sa'an nan mun ji Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu takawa ta zama ɗabi'armu, ta zama ita ce halayenmu. Domin da zarar aka cire takawa ga ɗan adam, to ƙara dabba da shi. Ƙara dabba da ɗan adam idan aka cire takawa. Duk matar da ba ta da takawa, matar da ba ta da tsoron Allah, to wallahi ƙara dabba da ita. Duk namijin da bai da takawa, wallahi tallahi ƙara dabba da shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall." Kaga da Allah ya faɗi ‘yan wuta waɗanda ba sa iya ganin gaskiya da idanunsu, ba sa iya furta gaskiya da harshensu, ba sa iya fahimtar gaskiya da jikinsu, ba sa jin gaskiya. Sai Allah ya ce kamar dabbobi suke. Hatsarinsu da bala'insu da fitinarsu da hargitsinsu da bankaurarsu dukan shi kamar dabbobi. Sai Allah ya ce, "Bal hum adall." Kai a'a, sun hi dabbobi ɓata. Shi yasa da an cire tsoron Allah ga ɗan adam, to ƙara dabba da shi. Ƙwarai, ƙara dabba da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sa'an nan aka ja hankalinmu akan sha'anin haƙƙin ɗan adam da kuma haƙƙin zumunta. Aka nuna mana gaba ɗayan mu ɗin nan Bari a sake karanta mana wannan aya sai mu ci gaba da bayanin ta daga manya-manyan littattafai na tafsiri na magabata waɗanda za mu samu ƙarin ainihin fa'ida. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku da rai ɗaya, shine ran Annabi
Adamu. Wa khalaqa minha zawjaha, sannan kuma ya halitta masa abun aurensa. Wannan kalma tana daga muhimmancin aure. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, ya yada a tsakaninsu mazaje da yawa da mata ta hanyar aure. Duk wanda ya samu matsalar hituwa tsakanin uwa da uba abin ba ta hanyar aure ba, babu shakka ya hito ta hanya mara kyau. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon junanku da shi. Wal arham, ku ji tsoron yanke zumunta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah ya kasance mai bin diddigi gare ku, duk abin da kuka yi ba abin da zai boyo a wurin Allah. Al-imamu Abul Fida Isma'il ibn Kathir Dimashqi, mun fara tattaunawa akan maganarsa a lokacin da yake fassara wannan ayoyin ko wannan ayar. Mun kawo inda malam zai ce wa qara'a ba'duhum wal arhami, ma'ana qira'a Hamza. Al-imamu Hamza yana cewa wal arhami a madadin wal arhama da kasara bil khafdi, da yin kasara arhama sai ce arhami alal adafi, akan adafi alal damiri fi bihi, wato an yi ainihin tasa'aluna bihi ay wa bil arhami, kama qala Mujahidun wa ghairuhu, kama yadda wannan ita ce fassarar Mujahid ta riga ta gabata, cewa mu ji tsoron Allah wanda muke roƙon junanmu, wance don Allah, wane don Allah ai mun kaza, wane don Allah ai kaza, wane don Allah ai kaza. To mu ji tsoron Allah shi da muke roƙo dan biyan bukatocinmu ko kuma kare mu daga wani sharri daga zuriyarmu. Sannan mu ji tsoron yanke zumunta. Wannan aya tana nuna mana mahimmancin zumunta da kuma haɗarin yanke zumunta. Don haka wajibi ne mu kare kanmu daga ainihin wannan. Al-imam Ibn Kathir ya sake cewa wa qawluhu inna Allaha kana alaikum raqiba, inda Allah ya ce lalle Allah ya kasance mai bin diddigi, mai tsaro, mai tsaro ne cirun cut. Ya ce huwa muraqibul li jami'i a'malikum, Allah shine mai muraqaba, mai tsaro da dukkanin ayyukanku gaba ɗaya. Babu wani motsi da za ki yi ko da za ka yi face Allah subhanahu ta'ala yana sane da wannan motsin. Hasalan ma shi ya baka dama ko shi ya baki dama ki yi wannan motsin. Wa ahwalikum, da halayenku, kama qala wallahu ala kulli shay'in shahid a cikin suratul Buruj, inda Allah ya ce Allah halarce yake bisa ga komai, babu wani abun da yake ɓoye a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa fil hadithi sahih, A cikin ingantaccen hadisi, u'budillaha ka annaka tarah, bauta ma Allah kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. Ki bauta ma Allah kamar kina ganin Allah. Idan ba ki ganin Allah to shi Allah fa yana ganin ki. Wa hadha irshadun wa amrun bi muraqabatir raqibi. Wannan shiryawa ce kuma umarni ne ga kulawa ta musamman da bin diddigi na arraqib, mai bin diddigi. Bauta ma Allah kamar kana ganin Allah, idan baka ganin sa to shi yana ganin ka. ولهذا ذكر تعالى أن أصل الخلق من أب واحد. Da haka sai Allah ya ambata cewa asalin halitta baki ɗaya daga uba ɗaya ne, wa ubbin wahidatin, da kuma uwa ɗaya. Akwai hikimar da Allah ya sa ya faɗi wa magana, liya'tifa ba'dhum ala, wato liya'tifa ba'dahum ala ba'd, ko liya'tifa ba'dhum ala ba'd. An gaya muku dukkan ku gaba ɗaya daga uwa ɗaya ne uba ɗaya. Hikimar da ke ciki shine domin sashen ku su ainihin samu haɗin kai da sashi, domin sashen ku su samu haɗin kai da sashi, a samu ataf, a samu atafa, a samu son juna da shakuwa da juna. Wa yuhanninahum, ya tausayar da su wa junansu, ya zama kuna jin tausayi ala du'afaihim, wato ya tausayar da su zuwa ga masu rauninsu. Ya kasance idan ki ga baiwa Allah mai rauni, ki ji kina tausayinta ko da ba musulma ba ce. Kiga tana fama tana gashin masara don ta samu ta ci da 'ya'yanta ta sa su makaranta, ke kuma Allah sa kina da hali sai ki bata babban jari kuma ki taimaka 'ya'yan ta shiga makaranta. Ba haka daidai ne, daidai ne, yana cikin halayen kirki waɗanda musulunci suka ga ta ba musulma ba ce. To idan ne za kiwa wadda ba musulma ba irin wannan, to wadda take musulma fa, kila mijin ya rasu, ga 'ya'ya, ga zuriya, da ki ce ki ɗauki 'ya'yanki ki kai America su yi karatu ko Dubai, wallahi ƙara ki haƙura ki sa suna University of Abuja, ki ɗauki nauyin irin wa'annan talakawa su yi karatu, sai Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci 'ya'yanki da abin da bai albarkaci wa'in suka yi karatu a Dubai ko America ba. Tunda yanzu idan kin lissafa kuɗin zaki kashewa a America ko Ingila ko wani abu inda za su karatu, yarinya ƙwaya ɗaya, to a nan kina ɗaukar nauyin yaro 10 har ya gama university. To kaga ba yadda za a yi mu yi haka sai mun koma mu Alƙur'ani, ya zama masu ƙarfi suna tausayin masu rauni. Amma al'amari yau ba haka yake ba. Za a ga mutum an bashi ministry ta ilimi, shine ministan ilimi, shine ministan ilimi, ilimi gaba ɗaya da university na ƙasa, vice chancellors duka na ƙasa suna ƙarƙashinsa, lecturori, professors da doctor da katira, tun daga university har ya zuwa primary duka suna ƙarƙashinsa. Duk wata jami'a da ke gani tana ƙarƙashin ministan ilimi ne. Amma ya bar malaman jami'a suna yajin aiki, malaman firamare suna yajin aiki, malaman sakandare suna yajin aiki, ya ɗauke ɗansa ya kai shi can waje ya yi karatu, ya dawo ya yi mashi buki da kuma kuɗinmu. Yanzu na akwai tausayi jama'a? Eh? Ke ce aka ba fa dama aka ce ilimin ƙasar nan gaba ɗaya, ilimin ƙasar nan gaba ɗaya an baki, kowa ya samu ilimi mai inganci a ƙarƙashin ki. Me kike so? Sai ki rubuto ki ce kina son kuɗi kaza, za a gyara makaranta kaza, za a sai kaza, za a sai kaza, za a yi ba albashi kaza. A baki kuɗin ki danne, ki ɗauki 'ya'yanki ki kai waje su yi karatu, ki ba 'ya'yan mutane nan suna tangarar akan hanya, malamai suna yajin aiki. Yanzu wannan akwai tausayi a ciki? To kaga ya sa a matsarin mutuntuka, ya sa a matsarin tausayi.
Shi yasa aka ce ma al-Imam Ibn Kathir yake cewa wa yuhannina ala ba'dihim, ya ala du'afaihim, ya tausayar da al'umma akan masu rauni. Wa'annan mutane duka asalin ya uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wa qad thabata fi sahih Muslim min hadisi Jabir bin Abdullah al-Bajali, ya tabbata a cikin sahih Muslim inji Ibn Kathir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haƙiƙa manzon Allah, hina qadima alaihi ulaika nafar min Mudar, lokacin da wannan tawaga ta ƙabilan Mudar suka zo mashi, wahum mujtabun nimari, suna ainihin sun lago tuha, raggaɗuɗan tuha na annimar, wato kamar ka ce tuhon sawaye. Dan annimar ana nihin tuha mai ratsin baki da ratsin fari, wanda shi ake kira sawaye. To irin wannan tuhahin su ne suka lago kuma sun fatattaki, kusan dai kamar za ka iya ganin tsirancinsu, taron maza ne, amma ƙabilan Mudar talakawa ne fituk suka zo suka isko manzon Allah a masallaci. Ku fahimci wannan kisa da kyau, ku ga tausayin irin na manzon Allah da yadda manzon Allah ya ɗabbaka Alƙur'ani a aikace, kuma ya ɗabbaka ma musulmi sahabbai a Alƙur'ani a aikace. Suka zo cikin tsumakara, ga yunwa ga dauɗa, ai min urriyihim wa faqarihim, sun lago wannan sawaye, raggaduda tsumakara na sawaye, saboda tsirancinsu, mani karamcin sutura kenan, wa faqarihim, da kuma talaucinsu. To ya manzan Allah yayi faqama fa khataban nasa ba'da salati dhuhr, sai manzon Allah ya tashi yawa mutane huɗu ba bayan sallar azhar, huɗu ba, saboda wasu sun zo suna ainihin wato neman taimako. Faƙala fi hudubatihi, a cikin hudubarsa ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, hatta khatama al-aya, har sai da ya kai ƙarshen ayan nan. Ya ja wannan aya, nan gaba za mu ja wannan ayoyin gaba ɗaya. Sannan sake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, ila akhir al-aya. Ita ma za mu karanta ta. Ku kalla ayar, shine ya karanta wannan aya ta farkon suratul Nisa'i, wacce za ta nuna masa haban manzon Allah su ɗin nan fa ba su da bambanci da waɗannan talakawa da suka zo, domin asalinsu 'ya'yan uwa ɗaya ne da uba ɗaya. Don haka su yanzu sun shiga cikin talauci. To me ya kamata su da suke gaban manzon Allah su yi? Su taimaka masu, su tausaya masu. Wannan shine ka'ida ta idan kana da wani abu na tausaya ma bayan Allah, to don Allah ya ƙoƙari a daure a tausaya. Shine Allah subhanahu ta'ala ya sa maza Allah kan tana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsu ma qaddama ligadin, kowace rai ta duba mai ta gabatar dan gobe. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun ma ta'malun, lalle Allah masani ga abin da kuke aikatawa. Kaga a cikin wannan aya Allah ya kawo mana ittaqullaha haso biyu. A cikin suratul Nisa akwai ittaqullaha haso biyu. Yace wa hakaza, ya ce thumma haddahum, sannan ya kwadaita da su ala sadaqati, akan sadaka. Faqala, ya ce tasaddaqa rajulun min dinarihi, sai aka samu wani mutum ya tashi ya kawo dinari ya baya sadaka. Min dirhamihi, wani ya kawo dirhami ya baya sadaka. Min sa'i burrihi, wani ya kawo ainihin sa'i na ainihin alkama ya baya sadaka. Min sa'i tamri, wani ya kawo sa'i na dabino. Wa zakara tamamal hadisi, ya faɗi ƙarshen hadisin. Wa haka za rawahu al-imamu Ahmadu wa ahlus sunan, haka al-imamu Ahmad ya rawaito shi da malamai masu sunan, ahlus sunan, su Abu Dawuda, Tirmidhi, na Sa Ibn Majah. An Ibn Mas'ud fi khutbatil haja, daga dan Mas'ud a cikin bayanin khutbatul haja.
Wa fiha, a cikin thumma ya qara'u thalatha ayatin, ya karanta ayoyi guda uku. Hadhihi minha ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. To ga ayoyin da manzon Allah ya karanta a lokacin da kabilan Mudar suka zo mashi suna neman taimako. Ga ayoyin da manzon Allah ya karanta. Abin sha'awa ne ƙwarai da gaske wayannan ayoyin, mu sake la'akari da su. Na farko, Suratu Ali Imran, ki buɗo Qur'ani, aya ta 102. Ali Imran aya 102. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Me yasa manzo Allah ja wannan aya kuma karatun ta ya zama sunna? Ya zama sunna ne idan za ka fara wani bayani ka karanta ta. Shine wasu talakawa ne na kabilan Mudar suka zo wajen manzan Allah cikin raggaduda, cikin tsumakara, tsumakaran sawaye, ga dauda, ga rama. Manzan Allah sallallahu alaihi ya karanta wannan aya dan al'umma musulmi su girgiza, su tausaya mu innan bayan Allah, saboda asalin su min abin wa ummin wahidatin ne. Ma'ana ayat, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatih. Ku ji kalmar tsoron Allah ta sake shigowa, domin sai da tsoron Allah ne mai ƙarfi zai iya tausaya ma mai rauni, sai da tsoron Allah. Idan babu tsoron Allah, to ba yadda za a yi wani ya tausaya ma wani. Wala ta mu kuma aka ce haƙƙa tuƙati, haƙiƙanin tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. Wasu suka ce ayatin shafafa ce da wata kullaha mastata'atum, amma ba shafafiya ba ce gaskiyar lamari. Gwargwadon abin da kake iyawa shine za ka yi shi iya ƙoƙarinka. Sannan sai Allah ya karanta ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ta suratul Nisa'i wanda muke karantawa a yanzu. Sannan sai karanta wannan aya take cikin suratu Al-Ahzabi, aya ta 70 zuwa 71, suratul Ahzab. Ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Kan shi ma akwai ittaqullaha. Ya ku kuka imani, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, idan za ku yi magana, ku yi magana da ta dace. Manzo Allah ya karanta wannan huɗu ba fa dan a taimaka ma wa'annan masu rauni da suka zo a gabansa, dan kada wani ya buɗi baki ya ce kai dibi talakawa nan, dan Allah diba yadda ya ɗauro, yadda tawashi yake, yadda gashi nan cikin tsumakara. A'a, kawai ku taimake su kuma ku tausaya masu. Sai ya zama sunna cewa idan za ki yi magana da wata ko da wani, ko akan wani ko akan wata, ya zama magana ce mai kyau, ba magana ta cutarwa ba. Yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara maku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Sakamakon kyakkyawan magana da za ki wa dan uwanki ko yar uwarki, sai Allah ya gyara ayyukanki, sai ya zama duk abin da kike son ki yi sai Allah ya saita ki, sai ki yi daidai, sannan kuma ya gafarta miki zunubinki. To me ke rasa a duniya? Ya zama duk abin da kika yi yunkuri, albarkar tsoron Allah, albarkar ainihin kyakkyawan magana ga mutane, duk abin da ke niyya sai Allah ya shiga cikin lamarinki, ya saita ki, ya daidaita ki, ya datar da ki, ya haɗa ki da yardar shi, sannan ya gafarta miki zunubinki. Ko da za ki kuskure a cikin wannan abin, Allah ya gafarta miki zunubin naki. Albarkar mi? Albarkar tsoron Allah. Duka an yi wannan huɗuba ne saboda mi? Saboda a tausaya ma wasu bayan Allah. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa wannan manzo nasa da'a, to faqad faza, haƙiƙa ya rabauta, fawzan azima, rabo mai girman gaske. Faqad faza fawzan azima, ya rabauta rabo mai girma. Sai Allah ya kawo, annabi ya kawo maganar sunna Haƙƙi, haƙƙin manzon Allah. Na daga cikin haƙoƙan Allah da haƙoƙan manzon Allah shine bin Allah da bin manzon Allah da biyayya ga Annabi Muhammad da kuma binsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, kun ji. Don haka wannan ayoyi kenan, abin da al'imam Ibn Kathir ya faɗa kenan. Sai mu je zuwa aya ta gaba. Thumma ba da aya amurullahu dhul jalali wal ikram. Sannan Allah ma'aboci daraja da girma ya fara bayani bi zikiri ri'ayati huquqi ad'afi ad-du'afa'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bayani ainihin a bayani akan kula da mafi ainihin raunin masu rauni. An gane ai, wahum al'aita, su ne marayu. Wahum al'aita, su ne marayu. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bayani a kansu. Dama idan ba ku manta ba, ita sura tana muna bayani akan abin da ya shahi haƙoƙa, haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, haƙƙin banu Adam, da haƙƙin zumunta, da yadda ya kamata mu zauna lahiya a tsakaninmu don mu samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan aya ta biyu a cikin suratu An-Nisa, Allah ya ce wa atul yatama amwalahum. Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa atu al-yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. Ɗaya kenan. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyibi, kada ku canza mummuna ku karɓi kyakkyawa na maraya. Biyu kenan. Wala takulu amwalahum ila amwalikum, kada ku haɗa dukiyoyinsu da dukiyoyinku ku cinye gaba ɗaya. Idan uku kenan. Innahu kana huban kabira, wannan ya kasance zunubi mai girma. Kun ga yanzu an zo a wajen kiyaye haƙƙin marayu, marayu ƙananan yara. Sha dalili mu a tsarinmu na musulunci ba mu da wani abu wanda muke buƙata daga wani banu Adam game da abin da ya shafi tsarin mulki da kuma abin da ya shafi tsarin zamantakewa. Akwai ƙungiyoyi na kare haƙƙin yara, banda kare haƙƙin bil'adama babbar ƙungiya gaba ɗaya, to akwai kuma kare haƙƙin yara. Har akwai dokoki da aka shirya a ƙasashen Turawa, kuma waɗannan dokokin an kawo mana su a nan Najeriya na kare haƙƙin yara da kare haƙƙin mata. Sai dai matsala shine idan muka bibiyi waɗannan dokoki na kare haƙƙin yara da kare haƙƙin mata, wanda mutane ne suka tsara su ba Allah ya tsara su ba, za ka isko kuma akwai zaluntar yaran, akwai zaluntar mata a ciki. Saboda yaran nan da matan nan halittar Allah ne, kuma shi Allah ya fi son halittarsa bisa ga wani ya sota. Wallahi Allah ya fi son ki bisa ga mahaifiyarki. Allah ya fi son ki bisa ga kowa a duniya. To don haka idan kika bibiyi haƙoƙan mata, kare mata, kare haƙƙin mata da haƙoƙan kare haƙƙin yara, akwai zaluntar matan a ciki, akwai zaluntar yaran a ciki. Amma idan muka duba karatun za mu yi bana gaba ɗaya zai ƙare ne akan haƙoƙan mata Haƙoƙan yara da kuma sauran haƙoƙa na Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da haƙoƙan da muka yi ishara gare su a farkon karatunmu na jiya. Yanzu mu kalli wannan aya da kyau, yan uwa. An zo akan sha'anin marayu. Kafin a zo musulunci ya zo, ba a ba marayu gado, ba a ba maraya gado. Amma da aka zo musulunci sai ya wajabtar da a ba maraya gado. To kuma idan an ba shi gadon, tun da ƙaramin yaro ne ko ƙaramin yarinya ce, don idan aka ce maraya to ya fita daga cikin maraici idan ya balaga ko ta balaga. Don haka da an ce wannan maraya, to ana nihin yaron da mahaifinsa namiji ya rasu, banda mahaifiya. Yaron da mahaifinsa namiji ya rasu bai balaga ba, wanda shi ake kira maraya. Amma duk yaron da mahaifinsa ko yarinya da mahaifinta ya rasu ya balaga, to wannan ba marainiya ba ce. Don haka ba ta da haƙƙi na marayu. Yaro ko yarinya masu haƙƙin marayu su ne wanda mahaifinsu ya rasu ba su balaga ba, su suke da haƙƙi na maraici. Su ne Allah subhanahu ta'ala sai ma wannan dokoki. Amma wanda mahaifiyarsa ta rasu to ba maraya ba ne, babu, ba maraya ba ne. Duk da zai iya cin wuya, amma in yana da uba a ƙa'ida ba maraya ba ne, ko da bai balaga ba. To wannan shine. To sai aka zo a kan sha'anin dukiyar maraya, ɓangarruka guda biyu. Ɓangare na farko aka fara kawo batun tarbiyyar dukiyar maraya, tarbiyyar dukiyar maraya da kula da dukiyar maraya. Kaga wannan kula ne da mai rauni. Da yawa yau dukiyoyin marayu an ƙwace. Akwai kotu da na san hanyar tana nan ana gudanarwa shekara da shekaru bayan dattijo ya rasu, amma an kasa gama rabon gadon shekara shekaru. Kaga wannan kotu ba ta da wani amfani wallahi, dan ba ta yi aikinta ba. To ana nan da irin wa'annan kotuna, jira suka yi a ce ga wani babba ya rasu a kawo kotu, shikenan sun samu ATM, sun samu ATM za su dinga zara kuɗi. Allah ya kiyaye. To mu kalli wannan magana. Allah ya ce a baiwa marayu dukiyoyinsu, ɗaya kenan. Sannan idan an tashi bayarwa kada a canza mai kyau da mara kyau. Misali idan akwai motoci a je akwai na marayu akwai na mai gida wanda yake kula dukiyar marayun. Motar maraya mai kyau sai ya canza ta ya ɗauke ta, shi ko ya bada tashi mara kyau. Ko kuma idan dabbobi ne haka, idan gidaje ne haka, idan filaye ne haka, duk wani abun da aka baka amana ko aka baki amana na maraya, to kada ki yadda ki zaɓi mara kyau ki bashi, ke ki ɗauke mai kyau, alhali nashi shine mai kyau. Kada ki canye dukiyarsa, ki ya mutse ta, ki hargitse ta, a rasa gane ina dukiyar marayan, ina dukiyar, ina taki. A'a, za ki mayyaze kuma ki sa shaidu. Bari mu ji manyan malamai mai suka fasara wannan aya. Al-imamu Ibn Kathir Abul Fida yake cewa ya amuru ta'ala bi dafi amwal yatama ilaihim. Allah madaukin sarki yana yin umarni ta hanyar ba da dukiyoyin marayu zuwa gare su, idza balagul huluma kamilatan muwaffaratan, idan sun isa mafalki. A lokacin zaki ba yaro ko yarinya dukiyarsa shine idan ya balaga. Wa yanha an akaliha wa dammiha ila amwalihim. Allah ya hana a ci dukiyar maraya ko a yamutse ta da dukiyar mai gida a cinye. Wali haza ƙala, sai Allah ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku canza ku cakuɗa al-khabitha mummuna bit-tayyib da ainihin mai kyau. Qala Sufyan ath-Thawri, al-Imam Sufyan ath-Thawri ya faɗa inji Ibn Kathir an Abi Salih: la ta'jal bir rizq al-harami qabla an ya'tiyaka ar-rizq al-halal.
Ma'ana kada kai gaugawa ta hanyar cin arziki na haram kafin arziki na halal ya zo maka, allazi qaddara laka, wanda aka kaddata maka. Dan mutum ya ga ga dukiya nan, to ba zai kuma amfani da wani bai ci amana. Wanda yau al'amari ya kai har gwada mutane ake akan sha'anin dukiya, har gwadawa ake yi. Dan 419 sai ya gwada ki, ko F419 ta gwada ki, ta ga cewa shin yaya kwaɗayinki ya kai kwaɗayi, sai ki rifto taimaki 419. Haka namiji ya yi 419. Haka sauran mutane waɗanda suke da manuhohi na cin mutuncin al'umma sukan gwada su ta hanyar dukiya, idan sun faɗi shi kenan. Wa qala Sa'id ibn Jubair, inji Ibn Kathir, la tabaddalu al-haram min amwalin nasi, kada ku canza haram na dukiyoyin mutane bil halali, da halal, min amwalikum. Ya kasance wannan ita ce dukiyar ku ta halal, sai ku ɗauka ku bashe ta, ku karɓi dukiya haramun ta ainihin maraya. Ya ƙulu la tubazziru amwalakum alhalala wa ta'kulu amwalahumul harama. Kada mutum ya ga ainihin ku ga dukiya taku, sannan kuma ga dukiyar marayu gefe, ku zo ku yi barna ta hanyar dukiyar marayu, ku yi barna ko kuma ku ɓata dukiyarku don ku ga cewa kun dawo kun ce dukiyar maraya. Duka abin da malamai suke fasara kenan. Sa'id ibn Musayyab shi ma yayi wannan bayani da al-Imam Zuhuri, yace la tudi mahzulan wa ta'khudh saminan, kada ka ainihin ka ba da raban miya ka karɓi mai kiba. Idan tumaki ne ko awaki ko shanu ko raƙuma waɗanda suke riƙe da mutum yake riƙe da su na dukiyar maraya, to idan tashi ba da dukiyar, to kada ya zaɓi masu kyan ya riƙe, ya miƙa marasa kyau. Wa ƙala Suddi, al'imamu Suddi shi ma abin da ya fassara kenan, kana ahaduhum ya akhudhu shata saminata min ganamil yatimi, ɗayansu sai ya riƙe akuya mai ƙiba ko tunkiya mai ƙiba, sai ya riƙe daga ainihin tumaki na maraya. Wa yaj'alu fiha makanaha ashatal mahzulata, sai ya kawo tunkiya ramammiya sai ya saki. Wa yaqulu, sai ce shatun bi shatin, akuya da akuya. Yawa akuya sa na karɓa, gashi na biya akuya. Sai ce a'a, to kawo kuɗin daidai kima wacce akuya riƙe akuya ka in gaskiya ne. Ka ɗauki tunkiya wadda za ta kai 100,000, sai ka dawo da tunkiya wadda ba za ta 30,000 ba, kuma ka ce wai ka biya tunkiya da tunkiya. To aka ce to an gano wannan, to kada ka yi. Shine ma'anar wala tatabaddalu khabitha bit tayyibi. Yake cewa ya akhudhu dirham al jayyid wa yatrahu makanahu az-zaifa, ya ɗauki ainihin dirhami mai kyau irin kuɗaɗe, ya ainihin na maraya ya ba da najabu. Wa ya ƙura, sai ya ce dirhamun bi dirhamin, dirhami da dirhami, wannan dirhami ne, wannan ma dirhami ne. To in gaskiya ne kawo kima wancan dirhamin mana ba gani. Wa qawluhu, inda Allah ya ce, in ji al-Imam Ibn Kathir, wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, yace qala Mujahidun wa Sa'id ibn Jubair wa Muqatil ibn Hayyana wa Suddi al-Kabir kenan wa Sufyan ibn Husayn, ay la tukhlituha fata'kuluha jami'an. Inda ake fassara wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, to magabata wanda suka fassara wannan aya cewa kada ku cakuɗa dukiyarku da dukiyar maraya ku canye baki ɗaya, shine Mujahid, Sa'id ibn Jubair, Muqatil ibn Hayyan, As-Suddi, Sufyan ibn Hussein. Wannan su ne salaf da suka fassara wannan aya a haka. Su don haka an haramta mutum ya yi ƙoƙari Ya cakuɗa dukiyar maraya ya canye. In ba kuma ta ba, karatun bara a cikin Suratul Luqman mun yi bayani akan dukiyar maraya. Duk wanda ya ci dukiyar maraya, duk wanda ta ci dukiyar maraya, ta san ta ci wuta tun nan duniya. Tun nan duniya wuta ce kike ci. Don haka in akwai da za ki kakke mutu, to ki yi ƙoƙari kada ki mutu. Dan idan kika dan da mutuwa, tun da an zo mutuwa mutum zai fara jin cewa lallai ashe ya ci dukiya ko ci wuta. Allah ya tsare mu. Idan ko ba abin zai hana ki mutuwa, to ki ƙoƙari ki tuba kafin ki mutu, ki maima da maraya dukiyarsa, ko kuma ki nemi ya yahe maki in baki da ƙarfin mayawa. Al-imamu Abu Ja'far Muhammad bin Jarir bin Yazida bin Kathir bin Ghalimin Tabari, Allah ji kansa, shugaban masu tafsirin duniya, shi ma ya yi fassare-fassare akan wannan aya, musamman inda Allah ce innahu kana huban kabira. Cin dukiyan maraya laifi ne mai girman gaske. Al'imam Ibn Kasir, Ibn Jarir yake cewa alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala innahu kana huban kabira. Sai ce qala Abu Ja'far ya'ani ta'ala zikiruhu bi qawlihi innahu kana huban kabira. Allah yana nihin a lokacin da yake bayani innahu kana huban kabira, ai inna akalakum amwala aitamikum, cin dukiyoyin marayunku hubun kabirun, zunubi ne babba. Wal ha'u fi qawlihi innahu dalun ala ismil fi'li, ai ya nuna sunan fi'ili, a'ani al'akal, wai innal akala kenan hubun kabirun. To me ma'ana alhubu? Abin da ake kira da alhubu shine innahu lithm, ana nufin babban zunubi. Yuqalu minhu, ana cewa habar rajulu yahubu hauban wa huban wa hiyabatan. A ƙa'idar Larabci kalmar alhub, innahu kana huban, to ana nuhin aka ce wa yuqalu, an ce namiji haba yayi laifi, yahubu yana laifi, hauban ko huban ko hiyabatan yayi laifi, wato laifi. Wa minhu, daga shigin shi ne aka ce qad tahawwaba ar-rajulu min kaza idza ta'athama minhu. Za a ce mutum yayi laifi game da abu kaza idan ya tabka kuskure a ciki yayi laifi. Wa minhu qila, daga kalmar hubu ne aka ce nazalna bi hubatin min al-ardi wa bi haibatin min al-ardi idza nazalu bi mawdi'i sau'in minha. Za a ce mun sauka akan huba, akan wata ƙasa huba ko kuma haiba bilha, ma'ana idan sun sauka a wata ƙasa mai muni. Akwai yankin ƙasa mai hatsari, kamar ƙasar da take aman wuta, sai mutane suka kafa gari a wurin, ana nan ana nan kawai sai aman wuta ya taso. To kaga shikenan sun sauka akan bi ardin haibatin ko hubatin. Haka akwai ƙasa mai guba a cikinta, idan aka haƙa rijiya aka sha ruwa guba ce a ciki, poison ne. To wannan ana kiransa alhuba ko alhaiba. Bike na ma'ana dai hub ana nihin zunubi. In ba kuma ta mun karanta ainihin laifin cin dukiyan maraya, don faɗar Allah subhanahu ta'ala allazina yakuluna amwala yatama zulman inna ma yakuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira, ayya isa. Wanda yake cin dukiyan maraya da zalunci, to lalle yana ci ma kansa wuta tun a duniya, kuma zai shiga wutar sa'ira. Ai wannan mata isa kawai. To Allah ya kiyaye. Da haka karatun baya duka mun riga mun yi wannan sharhi sosai, bana ba buƙatar tsawaita a wannan wurin. Sai faɗa Allah subhanahu wata'ala aya ta gaba, wa in khiftum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Yayi ta ga ayaku. Wato akwai ayoyi da surori da ya kamata a dinga wa al'umma wa'azi da su saboda tsoron kafirci. Akwai ayoyi da surori waɗanda ya kamata malamai da ɗaliban ilimi su dinga nanata su a wajen wa'azuzzuka ko a wajen huɗubobi, domin al'ummar musulmi su ci gaba da ƙara imani da su don kada a kahirta. To ga ayaku a cikin suratul Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama, idan kun ji tsoron Allah tuqsidu fil yatama, ba za ku iya yin isto ba, ba za ku yin isto ba, za ku yin adalci ba fil yatama ga sha'anin marayu. Kaga yanzu an kawo sha'anin marayu, an kawo sha'anin marayu dan dama ita sura tana kare haƙoƙa na masu rauni. Daga cikin haƙoƙan take karewa akwai haƙoƙan masu rauni. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron ba za ku iya yin adalci ba game da marayu, to fankihu ma tsaba lakum, an halatta maku ku auri, shine fankihu ma tsaba lakum, ma dukkan wata mace tsaba lakum wadda ta yi muku daɗi garai min nisa'i na mata. Idan an ce mace ta batun daɗi a rai, ma'ana wadda yake so,